Annabi Idris alaihi salam, kuma sau na abubuwa 10 a game da tarihin rayuwar shi. Annabi Idris dan jika ne ko kuma jikan jika ga Annabi Adam alaihi salam, kuma an haife shi na lokacin Annabi Adam yana da shekara 840 a duniya. Ya shaida sannan mala'iku suka sauko duniya domin yi wa gawar Annabi Adam wanka, sannan kuma su koya wa bil'adama sunnonin binne gawawwakin mamatansu. Shine annabi na uku a duniya, kuma ya zo bayan Annabi Shith alaihi salam. Bai samu wani sabon revelation ko karatu ba, rather ya ci gaba da koyarwa irin na Annabi Shith alaihi salam ne. Shine malami na farko a duniya saboda shine ya fara riƙe biro, shi ya fara karatu, kuma shi ya fara rubutu. Shine mutum na farko a duniya ya yi jihadi against mugayensu na wannan lokacin. Annabi Idris exceptional mutumin kirki ne. Yana da matuƙar haƙuri, yana da gaskiya da riƙon amana, ga kirki, ga kuma iya magana mai kyau. A wani ruwaya ne aka rawaito cewa Annabi Idris alaihi salam ya ji labarin cewa kowane aikin lada da mutanen shi suka yi zai samu double of wannan ladan. Abin ya yi mishi daɗi, sai ya tambayi ɗaya daga cikin abokanayen shi na cikin mala'iku ko zai iya kai shi wurin mala'ikan mutuwa ne kan domin su tattauna ko zai ƙara mishi yawan kwanaki a duniya domin ya samu ya ƙara aikin lada kuma ya samu even more lada. Mala'ikan ya yarda, ya ce ya hau kan fiffiken shi, suka haura sama. Suna isa sama na huɗu kuwa, kawai sai suka gamu da shi mala'ikan mutuwa. Wanda shi kuma dama an umarce shi da ya je ya karɓi ran Annabi Idris alaihi salam a sama ta huɗu. Kuma hakan aka yi, ya karɓi gawar Annabi Idris alaihi salam a sama ta huɗu. Kuma dama mun sani a sahihan hadisai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Annabi Idris alaihi salam lokacin Isra'i da Mi'raji a sama ta huɗu ɗin. Wasu malamai sun yi ittifaki cewa da Allah azza wajal ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, wato aka ɗaga Annabi Idris zuwa high place. Ma'anoni daban-daban duka suna applying in that da gaske physically gangan jikin shi aka ɗaga zuwa can sama sama ta huɗu ɗin. Sannan kuma high place zai iya nufin cewa Annabi Idris yana da babban matsayi a wurin Allah. Bayan rasuwa Annabi Idris alaihi salam, an shafe shekara 1000 ba tare da an sake turo wani annabi ko kuma wani revelation ko littafi ba. Kaɗan kaɗan mutane suka fara tauyewa, shaiɗan ya ga opportunity, bari ya shiga ya lalata mutane. Kuma within three generations, wato a ce daga kaka zuwa ɗa, kaɗan da kaɗan aka fara bauta wa gumaka, aka kauce wa addinin Allah. To alhamdulillah, wannan su ne 10 points da na samu mana akan tarihin Annabi Idris alaihi salam. Wanne ne ba ku taɓa ji ba, ko kuma wanne ne ya ba ku mamaki a cikin waɗannan points guda 10? Ni dai abun da yake mun daɗi shine yanda annabawa suke da access to so many abubuwa da abilities. Kawai suna da abokanaye cikin mala'iku, bai fi kawai in suna buƙatar wani favor a wurin mala'iki kawai su kira shi su ce, "Oh, ya zo ka ɗaga ni kaza," ko kuma "Zo ka kai ni kaza," irin wannan abubuwan dai. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya haɗa mu da annabawa a aljanna kuma amin. Mu sha ruwa lafiya.